Ɗan uwa, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Labarun a fadar shugaban ƙasa, inda majalisar ministoci ta yi taro yau Juma'a 23 ga watan Janairu na shekara 2026 a ɗakin tattaunawa da aka saba a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdourahamane Tiani. Fassarar shi wannan taron zai zo muku gobe insha Allahu. A ranar jiya ne Prime Minister, Ministan tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi wata ganawa da mambobin ƙungiyar mata Afirka, mata ministoci na 'yan majalisa, tare da rakiyar tawagar shugaban ƙungiya Professor Sidikou Ramatu Djermakoye. Matan sun zo ne bisa jagorancin ministar da ke kula da mata. A ganawarsu da Prime Minister, matan sun ce sun zo ne domin su jaddada goyon bayan su 100% akan manufofin gwamnati, musamman ma akan wannan tafiyar ta refondation, wato gina Nijar sabuwa, wajen ganin sun ba da gudunmuwarsu wajen kula da abin da ya shafi tattalin arziki da kuma kare ƙasarsu, game da yadda matan suke ba da gudunmuwarsu kan ci gaban ƙasashe. Waɗannan mata sun nuna jin daɗinsu ga firaminista da ya tarbe su da daraja da kuma hannu bibiyu. Mataimakiyar shugaban ita wannan ƙungiya ta Refap Niger a turanci, Dr. Musa Fatimata, ta yi godiya ga gwamnati da CNSP take sauraron su waɗannan matan masu ƙoƙari da kuzari da kuma ƙwarewarsu wajen ganin kyautatawa al'ummar Nijar. Har yanzu a yau ɗin nan Juma'a, Prime Minister, Ministan tattalin arziki da na kuɗi Ali Muhammad Lamine Zeine ya jagoranci girka wani kwamiti da za a kafawa da zai sa ido wajen sayar da cimaka a cikin farashi mai rahusa. Wannan kuma albarkacin azumin watan Ramadan. Sanin kowa ne gwamnati ta ɗauki aniyar wajen ganin cewa ta taimaka ma al'umma a ɓangaren cimaka. Ministan kasuwanci ne shugaban wannan kwamiti. Har ila yau, Prime Minister, ministan tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine ba da jimawa ba ya gana da Zabairu Isa, yaro ɗan baiwa mai shekara 6, wanda ya wakilci ƙasar Nijar a musabakar Alƙur'ani mai girma a ƙasar Morocco ga watan Disamba na 2025 da ta wuce. Zabairu Isa maraye ne, bawan Allah, abun al'ajabi kuma abun ikon Allah cewa da mai shekara 6 ya yi sabka Alƙur'ani mai girma. Wanga alfahari ne ga ɗan ƙasar Nijar gaba ɗaya. Wannan na nuna cewa lalle Nijar ƙasa ce ta musulunci kaso 99. Alhamdulillahi, alfahari ne da duk wani ɗan Nijar da kuma magabata. Inda shi wannan marayin Allah ya kai ma Prime Minister, ministan tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine wannan abu da ya yi a ƙasar Maroko, inda Prime Minister ya nuna jin daɗin shi ga kuma godiya ga malaman da suka yi ƙoƙari da kuzari, inda yanzu ga sakamakon da yaron ya zo da shi. Alhamdulillahi, farin ciki ne ga duk ɗan ƙasar Nijar baki ɗaya. Ɗaya daga cikin malaman na ɗalibin, Zabairu Isa Ɗanbaiwa, ya yi ƙarin bayani kamar haka.
To, hakikatan da muka zo, alhamdulillahi, mun zo mun ga Premier Minister, kuma ya karrama mu, ya girmama mu akan zuwan mu da muka yi da wannan ɗalibin mu wanda ya yi musabaka na gasar Alkur'ani mai girma, wanda dai wannan musabaka ya samu zuwa har Maroc domin karɓo wannan ja'iza kin shi, ko mu ce cadeau kin shi da aka bashi, kasancewa ya je wajen wannan musabaka. Da muka zo wajen Premier Minister, masha Allah, ya yi lale marhaba da mu, kuma ya ba mu courage na cewa mu yi ƙoƙari mu kula da shi sosai, kuma mu ya girmama mu, ya karrama mu, kuma ya nuna cewa ya ji daɗi kasancewar ƙaramin yaro wannan ya je da sunan Nijar har garin Maroc ta dalilin karatu Alkur'ani mai girma, insha Allah.
Duk dai a labaran namu na yau, taron ministoci da aka yi a ranar 30 ga watan Disamba ta shekarar 2025, wannan taro na ministoci an tattauna shi ne akan kuɗin da gwamnati za ta kashe a shekarar 2026. Bisa wannan dokan ne wa'yansu daga cikin al'umma suke yada labaran ƙarya. Don haka babban darakta na DGI ya kira manema labarai. Abokin aikinmu Baro Arzika ya haɗa mana rahoton.
Shugaban ma'aikatar karɓar haraji ta ƙasa DGI Abdurrahman Malam Sale ya kira wannan taron manema labaran ne a ranar 14 ga watan Janairu na shekara ta 2026 Domin kawo haske akan wasu muhimman matakai da sabuwar dokar kasafin kuɗi ta 2026 ta kunsa game da abin da ya shafi haraji. Bayan gwamnatin ta bayyana sabuwar dokar kasafin kuɗi dai, wani cece-kuce ya taso daga wannan wuri zuwa wancan a cikin ƙasa, wanda kuma ya zama wajibi mu fito mu yi cikakken bayani don fahimtar da jama'a, in ji shugaban ma'aikatar ta DGE Abdurrahman Malam Sale. Mataki na farko da ya jawo cece-kuce shine wanda ya shafi magana harajin da ake cire ma kowane ma'aikaci a cikin albashin shi, wato ETS a taƙaice. A game da wannan haraji, babu wani sauyi, babu abin da ya canza ga dokar da aka riga aka sani ta shekara ta 2025, in ji babban daraktan na DGE Abdulrahman Malam Sale. Saboda haka babu wani fargaba, babu wani abin damuwa ga ma'aikata, ko dala ba za a ƙara ba ga harajin da za a cire musu a wannan shekara ta 2026. Kenan ma'aikata da sauran jama'a da ke cece kuce akan wannan magana ta ETS su kwantar da hankalinsu. Mataki na biyu da ke buƙatar a wayar da kan jama'a a kai shine wanda ya shafi harajin TVA, in ji babban daraktan na DGE. Ya ce nan ma kamar ETS ne, a cikin sabuwar dokar kasafin kuɗi ta 2026 ba a soke sassaucin da aka yi ma masu ɗan ƙaramin ƙarfi ba ta fannin harajin TVA da suke biya game da ruwa da wutar lantarkin da suka sha. Sabon matakin da aka ɗauka a nan shine gyara duk wasu kurakuran da ke akwai a cikin dokar watan Yuli na shekara ta 2025 wadda ta shafi babban kundin haraji na ƙasa, Code Général des Impôts a turanci. Kenan a jimilce a gane da cewa a wannan sabuwar shekara ta 2026 harajin TVA a kan ruwa da wuta da masu ɗan ƙaramin ƙarfi ke sha ba zai ƙaru ba, yana nan yadda yake, sai fa ko in nan zuwa gaba an sake duba dokar, in ji babban daraktan na DGE. Mataki na uku na wannan sabuwar dokar kasafin kuɗi ta fannin haraji wanda ya jawo cece kuce shine wanda ya shafi kamfanonin aikawa da karɓar kuɗi, transfert d'argent. Lalle sanin kowa ne, shekaru 10 da suka gabata kamfanonin aikawa da karɓar kuɗi da kuma kamfanonin sadarwa sun samar da hikimomi masu ba jama'a damar yin hada-hada kuɗi a cikin sauƙi ta hanyar Mainita, Amanata, Airtel Money, Flooz, Zamani Cash da makamatansu. To game da shi wannan haraji da ake cece kuce a kai, mutane su gane da cewa kashi biyu yake, ma'ana iri biyu yake. Kashi na farko shine wanda ake cire ma mutum 0.5 a cikin 100, wato 0.5% a turance, in mutum ya ajiye ko kuma ya aika kuɗin da bai wuce miliyan 2 ba na sefa daga wani asusu zuwa wani asusu, abinda ake ce ma compte à compte a turance. Alal misali, in mutum ya je ya zuba jikka 10 cikin asusun shi, ko kuma ya aika jikka 10 daga wani asusu zuwa wani asusu, to dala 10 ne kacal za a cire masa a zuba ma gwamnati. Saboda haka a taƙaice abin riƙewa a nan shine in mutum ya je ya ajiye kuɗi a cikin asusun shi ko kuma ya aika kuɗi daga wani asusu zuwa wani asusu, to nan yana biyan haraji. In mutum ya aika kuɗi daga asusun shi a cikin kamfani guda, to nan bai biyan haraji ko guda. In mutum ya je ya aika kuɗi kai tsaye, nan ma bai biyan haraji. In mutum ya je ya aika kuɗi daga asusun shi a wani kamfani zuwa wani asusu na wani kamfani na daban, alal misali kamar daga Mainita zuwa Zamani Cash ko kuma daga Mainita zuwa Amanata, to nan ma mutum yana biyan haraji, tunda tamkar cinikayya ce tsakanin kamfani da kamfani. Kashi na biyu shine wanda ake cire ma mutum kashi 5 a cikin 100, 5% a turance. Shi wannan kaso ana aiki da shi ne idan kuɗin da mutum zai ajiye ko zai aikawa daga wani asusu zuwa wani asusu, compte à compte a turance, ya wuce adadin kuɗin da dokar bankuna ta ƙayyade, musamman Babban Bankin Ƙasashen Afirka ta Yamma, BCEAO. Game da wannan haraji, yana da kyau mutane su san cewa kuɗin da mutum zai aje ko zai aika daga wani asusu zuwa wani asusu a shekara ta 2026 su kaɗai ne za a cire masa haraji a kai. Amma duk wasu kuɗaɗen da aka ajiye ko aka aika daga wani asusu zuwa wani asusu, compte à compte, a can shekarun baya, babu haraji a kai. To ganin cewa akwai 'yan gyare-gyare da shirye-shiryen da ya kamata ma'aikatun ma'aikatar ta DGE su yi, kamar rubuta doka fara aiki da wannan harajin da ma wallafa ta, da wasu ayyukan da kamfanonin da harajin ya hau kansu ya kamata su yi ga na'urorinsu masu ƙwaƙwalwa kafin su fara aiki da wannan sabon tsarin, to ma'aikatar ta DGE ta ba kamfanonin wata 3 don su kimtsa su yi shirin da ya dace. Mataki na huɗu shine inda ake cire ma mutum kashi 1 cikin 100.
To shi wannan harajin yana aiki ne idan ka yi wata harkar kuɗi da suka wuce jikka 100 da wani kamfani ko wani mai harkokin kasuwanci ko kuma duk wani mutumin da kuɗin da yake haɗawa a shekara sun wuce miliyan 50 ko kuma miliyan 100, in ji babban daraktan ma'aikatar ta DGI, Abdurrahman Malam Sale. Ya ce alal misali, idan kuɗin wutar lantarkin da mutum ya sha ba su wuce jikka 100 ba, to wannan haraji bai hau kan shi ba. Mutum zai je Nigelec ya biya jikka 100, amma Nigelec ba ta tambayar shi wannan harajin na kashi 1 a cikin 100. Amma in mutum ya sha wutar lantarkin da ta kai jikka 102 alal misali, to Nigelec za ta tilasta mishi biyan wannan harajin na kashi 1 a cikin 100. A taƙaice dai, mutane su gane da babu wani abin cece-kuce akan harajin da wannan sabuwar dokar kasafin kuɗi ta 2026 ta yi tanadi, saboda babu wani abin da ta ƙirƙiro da zai talauta talaka, in ji babban daraktan ma'aikatar ta DGI. Babban gurin da aka sa gaba a nan shine ƙarfafa tsarin karɓar duk wani harajin da ya zamanto haƙƙin gwamnati ne, ba don komi ba don a tattara kuɗaɗen da gwamnatin ita kan take buƙata domin tafiyar da ayyukan ƙasa. Saboda a yau, a wannan lokaci, a wannan yanayi da muke ciki, Nijar na buƙatar gudunmuwar 'ya'yanta maza da mata.
Sai mu koma a jihohi inda ake ta karatun Alkur'ani mai girma da kuma addu'o'i da roƙon Allah game da Nijar ta zamna lahiya. Jihohinmu suna ta ƙoƙarin ganin cewa an yi waɗannan addu'o'in. Don haka al'umma jihohin namu suka yi addu'o'i akan haka. Ga dai rahotannin abokan aikinmu daga cikin jihohi.
Mun gode ma shugabanninmu da Abdulrahman Tchiani da kuma maire na commune kinmu da sun ba mu hanya kuma sun ka zaba ka ga wannan gari Saranda Bene. Mun ka zo don ma taya ma ƙasar mu duwawu tunda mu samu kwanciyar hankali, tunda manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallama, in mutane sun taro sun yi roƙon Allah, to insha Allah za mu samu duwa karbabbe. Abin da Allah ya kawo mu nan, to muna da godiya ga maire mu da kowa sun ka halarci nan. Wannan babban galba ke da kuma baiwa ce ta Allah. Abin da samun godiya kwarai-kwarai ga mutanen kudu da sun ka zo. Allah ya maida su lahiya, abin ga wanda sun ka zo, kuma sojojin Allah ya kara su gaba ɗaya da makiyanmu da kuma wanda sun ka ɗauka ma kasanmu abin ga kaman kiyayya hakan ga. To Allah shi ba mu kwanciyar hankali da abin da hankali ke ki da ci gaba da kasanmu, da kuma shi ba mu abin ga zama mai kyau aminci, da kuma shugabanninmu su ko Allah ya ba su adalci, tunda adalci shine kasa, adalci shine musulunci. Mutum ya kamata ka zama ka samo kaman hali na gari, kuma an gani problème a zo gaba ɗaya sai problème na hidda su, sai a yafa mu juna, sannan mu zama zaman mu da mun kai da tun na wanda sun ka wuce gaba gare mu. To mun gode kwarai, Allah ya saka da alheri.
A wurin wannan gagarumin taro da 'yan agaji na jihar Tawa da malamai magadan annabawa sun ka yi, lalle an samu halartar magabata na yankin Illela da kewaye. A sahun gaban hukumomi na bariki da na gargajiya akwai kasancewa shugaban gunduma Illela Abdu Isaka Jibbo. An yi sabka Alkur'ani mai girma da wa'azi, roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, yabo akan wannan sabuwar tahiya, ayyukan alheri na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdurrahman Tchiani. Ga inda malamai da 'yan agaji suke cewa.
Muka taru mu wannan addu'o'i, kuma yau ne za mu rufe addu'o'in da muka yi, kuma insha Allahu nan da wani lokaci za mu nemi wata département, mu nemi wata tsararren commune mu yi irin haka. Mu abin da muke nema da koken da aka ce a gaya wa magabata, a kula da 'yan agaji.
Dan agaji ko ta wani hali na yana taimakon gwamnati. Kenan mutane waɗanda suke sun sadaukar da ransu, ba su da wani wanda ka cewa gashi ya to ya taimaka musu.
Shi ma magajin garin Bada Gishiri, Laftanar Suleiman Jibril Mai Zumbu, wanda ya karɓi taron, ya yi yabo bisan 'yan agaji, ga abin da ya ce.
Malamai da sun kai conseil su zaɓi Bada Gishiri gunduma da za a wanga taro. Ina gode musu kwarai-kwarai. Allah ya taimaka. Kuma wanga karatu da an kai, Allah ya karɓa. Kuma ina jan hankalin mutane, an ga ƙasa abin da take ciki. Lalle mu yau mu soja ne, kowa ya dibe mu sai ya ce muna da bindigogi.
Amma mu mun san waɗanda a sozawan na hwari masu sahun gaba malamai ne. Muna fatar za a ci gaba da wanga fatiyoyi da aka nan ana yi.
Daga nashi wajen, shugaban gundumar Illela Abdu Isaka Jibo da ya shugabanci wannan taro ya kawo saƙon gaisuwar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdurrahman Tchiani, ga abin da ya ce.
Wanda suka tsara wannan abu, in ce Allah kaɗai zai biya ku. An gode, Allah saka da alheri.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah kuma ya sa irin wannan fasaha ta ci gaba, kar ta tsaya nan.
Amin ya
Wannan abu ne mai kyau. Wannan shine ake cewa mobilisation générale. Wannan taron da kuka yi, tuni kun ba da kanku cikin mobilisation générale.
Allahu Amin ya hayyu.
akbar. Ku da alheri. Da sunan manyan magabata na ƙasa da sunana, muna muku matuƙar godiya. Allah ya ƙara muku lahiya.
Amin.
Kuma Allah ya sa fasahohi na gaba da za ku yi su hi wannan.
Mu ƙara tuna muku da cewa da a ƙarshen wannan taron 'yan agaji rankatakaf ɗinsu sun ba da gudunmawar maƙudan kuɗaɗe a sa cikin gidauniyar asusun ceton ƙasa.
A Madarunfa, garin Ɗan Marina, a Juma'an nan na al'ummar musulmi sun taru ƙarƙashin jagorancin shugaban gundumar Madarunfa, Kaftan Abdu Isuhu, da kuma maye-mayen malamai na Madarunfa domin yin salloli da addu'o'i na fatan zaman lafiya da kwanciyar hankali ga ƙasa. Wannan kuwa ya biyo bayan kiran da mai girma shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi ne na ƙarfafa gwiwar al'umma ga miƙa buƙatun Nijar a gaban Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaftan Abdu Isu, shugaban gundumar Madarunfa, ya yaba ƙwarai da yadda aka gudanar da wannan addu'o'i, ya kuma yi godiya ga malamai da sunan shugaban ƙasa Janar d'Armée Abdurrahman Tchiani. Ya bayyana cewa duk wata addu'o'i da al'umma ke yi a wannan ƙasa tamu suna matsayin makami gare mu da ke kama mana ga ci nasara da muke a kokowar da muke ta neman 'yancin ƙasarmu ta Nijar. Ya kuma ce hukumomin koli suna godiya kan wannan ƙoƙari na al'ummar jihar Maraɗi. A can ma Gabi an gudanar da irin wannan addu'o'in ƙarƙashin jagorancin to Kaftan Mustapha Magaji, wanda yake shine shugaban wannan ƙaramar hukuma ta Gabi. A nan ma an yi addu'o'i da sallar alƙunutu tare da maye-mayen malamai na gewayen Gabi, inda aka miƙa ƙasar Nijar ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma yin fatan Allah ya tabbatar da zaman lafiya, kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Shugaban wannan ƙaramar hukumar ya tabbatar malamai cewa a ci gaba da wannan roƙon Allah domin ganin ƙasar mu ta kwana lafiya ta kuma tashi lafiya. Ya kuma ce wannan yana cikin babbar manufa ta mai girma shugaban ƙasa Janar d'Armée Abdurrahman Tchiani da gwamnatin ƙarƙashin jagorancin Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine na ganin ƙasar Nijar ta kwana lafiya ta kuma tashi cikin ƙoshin lafiya. Bisa gayyatar shugaban da'irar birni ta Tsibiri, Adjudant-Chef Amadu Isaka, maye-mayen malamai na ƙasar Gobir da kuma na cikin birnin Tsibiri sun hallara gewaye da mai alfarma Sultan na Gobir Alhaji Abdu Bala Marafa da kuma dukkan masu faɗi a ji a cikin wannan yanki na tsibirin Gobir domin yin karatun Alƙur'ani mai tsarki da kuma yin sallar alƙunutu da yin addu'o'i na musamman ga ƙasa, ga shugaban ƙasa Janar d'Armée Abdurrahman Tchiani, na neman Allah tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa ta Nijar baki ɗaya. Liman Sadi Malam Makau, limamin Juma'a da Idi na tsibirin Gobir, ya yi addu'o'i matuƙa ga shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani da gwamnatin sa ƙarƙashin jagorancin Ali Muhammad Lamine Zeine. Sannan ya yi addu'a ga ƙasashen nan da ke kokowa gwagwarmaya ta neman 'yanci tare da Nijar, wato Burkina da Mali, da Allah ya tsare ƙasarsu, ya tsare al'ummominsu, ya kuma tsare arzikinmu da Allah ya ba mu. Allah kuma ya ba su damar tono arzikin ƙarƙashin ƙasa wanda ke binne, wanda Allah kaɗai ya san inda yake, wanda kuma za a amfani da shi domin bunƙasa al'ummar ƙasar mu ta Nijar. Shugaban babbar da'irar birni ta tsibirin Gobir, Adjudant-Chef Amadu Isaka, ya yi godiya ga al'ummar ta Gobir da sunan hukumomin koli.
Sunan Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da Premier Ministre Muhammad Lamine Zeine, ina tura gaisuwan ku kuma da gaisuwan Sultan de Gobir da kowane lokaci bai wasa da Fatiha da alkunutu. Wannan ana ce ma malamai da sahe da maraice kowane sallah kar su wasa da Fatiha, paske su ne bindigan. Alhamdulillah, kuma a kare muna fata Fatiha wannan da alkunutu kar mu saida shi. Allah amsa addu'o'in da muka yi.
Wannan dai Yana cikin babbar manufar da al'ummar wannan yanki na Gobir suka ɗauka ne a masallatan Juma'a da kuma masallatai na kan salawatu, sannan da wuraren addu'o'in rasuwa, suna